Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ladies and gentlemen, ina yi muku barka da zuwa wannan bikin 'yata daga Allah, watan wannan gagarumin ajon kwalla. Kuma ni babu abin da zan ce muku sai dai ce muku barka da zuwa. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, Allah ya mai da ku gida lafiya. Babu abin da zan ce sai dai Allah ya saka da alkhairi. Na ga farin, na ga masoya, kai ni ban ga baki ba ma a wannan filin biki gaskiya. Saboda yadda ake bin ruwan kara da komai, ba ma irin yan uwana mata ga su nan, hada su ma yan uwana wanda dai ba zan gware su ba a jinsi na, amma dai ga cikakkun jinsi na nan wajen su ma sun man kara. Babu abin da zan ce sai dai Allah ya saka da alheri. Wannan ajo da aka zo aka share mun kuka na, na gode, Allah ya saka da alheri. Kuma amma akwai uwar ɗaki na, babban uwar ɗaki na wanda ba ni da kamarta a cikin gidan hada-hada, wata ita ce Hajiya Anti Yar Auta likita.
Allah mu she gidan daɗi.
To kabo da uwar ɗaki na gashi, mika musu jawabi.
Da jama'a, salamu alaikum. Duk da yayi murna da zuwan ku, to kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani. Farantana kun sani. Duk wanda ya zo nan zai zuba ajansa daga 5,000 abin da ya sama, haka daman muka yi ka'ida. Saboda haka ni wadda ake kira 'yar auta likita, saboda haka na zuba wa ƙanwata ajan ₦10,000.
Na gode.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, wancan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada.
Gaskiya gurin nan sai ke shawara.
Ce ba bismillah.
Wai ni ka siyo mawa ko kai ka siyo mawa kanka? Na ce maka ina jin yunwa, ka bani in ci abu na.
Ya haƙuri. Ni ba kwan zafi ba ne ba ma, zan iya daɗo miki 10 ma irin wannan in so kike. Eh, komai dai ya wuce. In ba ta ishe ki ba ma ki haƙuri sai a kawo miki. In ba ta ishe ki ba ma ki haƙuri a kawo miki wata.
Kai ta lamba biyu ka tsaye ita kawai sai ta nan.
A'a, me haka ka wuce mu.
Can hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada. A gida, a gida.
Kina da abin kirki fito ki yi juyi kowa zai gani. Girgiza in gani ina bai kama ki ba. Akwai da akwai, in babu babu, ba ki kamar shan ki gani. Girgiza in gani ina bai kama ki ba. Mata kuke cin uban zazzaɓi kuma ku ne magani. Girgiza in gani ina bai kama ki ba. Tantabara ta da kwai ta da ɗatar in dararo ka zuba ruwa. Girgiza in gani ina bai kama ki ba. In baki da komai ki gefe to wallahi kina ruwa. Ruwa, yawwa, ruwa, yawwa, ruwa. Na gode. Mata daban ne, mata rayuwa ne. Gidan hada-hada akwai ko.
Shi ba ne matsalata. Matsalata goron gayyatar bikin yarku na kawo ya daga Allah shine kawai ne a gabana. Saboda haka a saki jiki a zubar min da galan 1000 ba ma galan 100 100 ba.
A gidan hada-hada, kowa na hada-hada.
Shine magana.
Wancan hada-hada, waccan ma ita ma
Wannan
Likita ki zo ki auna.
hada-hada.
Hajiya, salamu
Zo ki mun abin da za ki.
Ni dai ga cingan dai ga cingan dai.
alaikum. Ina zuwa, ina zuwa.
Ya haƙuri hajiya, hajiya ki haƙuri, ko ma me ka cika.
Hada haba hajiya, haba hajiya tamu, uwar mu maganin kukanmu.
Ki yi haƙuri, mu ma ba mu sani ba.
Ki yi haƙuri, in ba ke ce uwar mu kin sa mana albarka mun samu albarka ba, ba zai sa mana hajiya.
To hajiya na gayyace ki biki. Hajiya ki haƙuri. Hajiya na gayyace.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada.
Assalamu alaikum. Sunana Minal Abubakar ‘yar mama, wacce aka fi sani da Zulaihat ta cikin shirin Daɗin Kowa a gidan Baba Kamai. Ina gaishe da masoyana kuma ina musu barka da sallah tare da yi muku albishir za mu saki wannan series ɗin namu da kuke kalla mai nishaɗantar da ku, yana faranta muku rai, kuma muna jin daɗin hakan, dama saboda ku muke yi. Mai suna wannan series ɗin namu wanda kuke jin daɗin shi, dama don ku muke yi, don mu nishaɗantar da ku, mai suna Gidan Hada-Hada. Za mu sakar muku da shi yau Asabar in Allah ya yarda ƙarfe 8 na dare. Duniya gabaki ɗaya. Don Allah muna so ku zo ku kalla. Za mu saka muku episode na 17 in Allah ya kai mu ƙarfe 8 na dare, sai kun kalla. Na gode. Don haka masoyana, ban ɗauke wa kowa ba, kowa ya kalla domin ni ma ina kalla saboda jin daɗin sa nake. Yayi ko?
Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu, yau ma ga Hajiya ta shiga fim ɗin Gidan Hada-Hada. Hajiya, wani farin ciki kika ji da Diesel Film Production suka kira ki aikin fim ɗin Gidan Hada-Hada?
Diesel Film Production sun kira ni aikin hada-hada, na ji daɗin aiki, magana ta gaskiya, saboda mun yi aiki akan lokaci, time da aka ce a fito an fito, kuma an yi aiki an gama shi akan lokaci successfully. Gaskiya ni na ji daɗin haka. Ubangiji Allah ƙara ɗaukaka, kuma jama'a ku ci gaba da kallon menene?
Fim ɗin Gidan Hada-Hada.
Ku ci gaba da kallon fim ɗin Gidan Hada-Hada akan manhajar Diesel Film Production.
Eh.
Na gode.
Hajiya, wani sun aka yi burge ki a fim ɗin nan?
Sin ɗin 'yan waɗanda suke shan shisha da na shigo na gansu sun babbaje suna shan shisha, eh, na ji daɗi, kuma har cikin raina na ji daɗin haka.
Eh. To Allah ƙara girma da ɗaukaka.
Godiya.
Allah shike gaba da yayi jagora. Mun gode, Hajiya. To Hajiya, ga kilina ma yana neman alfarma.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoyana na faɗin duniya baki ɗaya. Suna na Firdaus Hamisu Abdullahi wadda kuka fi sani da Fido. To ina kira ga masoyanmu mabiya ba waɗanda dai duka masu son mu, masu bin mu a channel channel ɗinmu na kan YouTube. Ci gaba da kallon wannan shahararren shirin namu mai suna Gidan Hada-Hada, wanda ba sai an baku labari ba, idan kuka kalla sau ɗaya kawai da kanku za ku dinga bibiyan mu. Na gode. Za mu dinga sa muku wannan series mai suna Gidan Hada-Hada. Za mu dinga sa muku shi a YouTube channel ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada. Ku shiga ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode, sai kun biyo mu Gidan Hada-Hada TV.